وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara ta 2023. Mun tsaya a babi, yau karatu na 10 ne, ina tsammanin majalisi na 10. Mun tsaya a ƙarshen babin shahadatu Allah ilaha illallah. Nan ne ko, Sheikh Khalid? Ok, za mu tashi a babin tafsirin tauhid. Mun ƙare babu addu'a ila shahadati Allah ilaha illallah. Wannan babi yana daga cikin babuka masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan karatu, cikin wannan littafi mai albarka, domin sanin asalin tafsirin tauhidi yana da matuƙar muhimmanci, kuma a rashin sanin shi ɗin ake samun matsaloli masu yawa a cikin mutane waɗanda suke mu'amala da kalman tauhidi ko kuma waɗanda suke wajen kalman ma gaba ɗaya. Duka a cikin wannan karatun insha Allahu za mu fahimci ma'anan ko kuma tafsirin kalman la ilaha illallah. Malam ya buɗe wannan babi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Malam yake cewa babu tafsirin tauhid, wato wannan babi ne da za a yi bayani akan ma'anan tauhidi, tunda a baya ana ta magana akan tauhidi, mun san falalansa, mun san amfaninsa, mun san haɗarin barinsa. To ya kamata a ce mutum kuma filla-filla ya san menene ma'anan tauhidi ko kuma ma'anan la ilaha illallah. Malamai suka ce faɗinsa tafsiru tauhid wa shahadati Allah ilaha illallah, suka ce wannan atafi ne liddal ala madlul, wato at-tauhid din shine madlul, shi kuma la ilaha illallah shine dal, shine abin da ke bayanin tauhidi. Saboda haka sai aka yi atafin abin da yake bayanin wanda yake abin da yake kafin sa. La ilaha illallah ta haɗa abubuwa guda, kalmomi guda huɗu. Muna da la, muna da ilaha, muna da illa, muna da Allahu. Wannan su ne kalmomi guda huɗu waɗanda suka haɗa wannan kalma mai girma. Kuma waɗannan kalmomi guda huɗu su ne suke nufin ma'anan tauhidi. Shi kuma tauhidi ma'anan shi shine ifradullahi subhanahu wata'ala bima yakhussuhu, wato kadaita Allah subhanahu wata'ala da abin da yake banta da shi. Shi Allah ya keɓanta da abubuwa guda uku. A waɗannan abubuwan guda uku ana so ka keɓance Allah subhanahu wata'ala da su, kada wani mahaluki ya shigo cikin waɗannan abubuwan. Shine abin da ya shafi a kasancewar Allah subhanahu wata'ala shine ar-rabbu, tauhidin rububiyya. A cikin tauhidin rububiyya ba a yadda ka haɗa wani da Allah ba. To kuma wannan na farkon da yawa daga cikin mutane sun yarda da shi, musamman maguzawan garin Makka, mushrikai sun yadda cewa in dai ana magana akan wanda ya ƙirƙiro abu ne, wanda ya samar da abu, to sun yadda cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya wannan. Shine wala in sa'altahum ko man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Sun yadda da wannan. Wasu malamai sai kaji suna cewa qad aqarra bihi al-kuffar.
Kafirai sun yadda da wannan tauhidin. An gane ko? Haka ake sakan magana, qad aqarra bihi al-kuffar. To amma abin tambaya, shin wannan tauhidin duka kafirai sun yadda da shi? Duk wani kafiri, kalmar kafiri shine wanda ba musulmi ba ko? To duk wanda ba musulmi ba ya yadda cewa babu wani wanda ya halitta sai Allah? Haka wannan magana take? Kowa ya yadda da wannan? Ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Ko da ka gani a cikin littafin tauhidi an ce maka qad aqarra bihi al-kuffar, to wannan ana nufin kafiran garin Makka ne. Amma ko a cikin rayuwar nan da muke ciki akwai kafirai da yawa da ba su yadda wannan halittan da muke gani ba na sammai da ƙasai da sauransu Allah ne ya yi. Wataƙila ma sun fi yawa a yanzu wanda ba su yadda ba, da wanda suke cewa nature ya samar da shi, da wanda suke cewa kawai kawai an wayi gari ne an gani, an same su ne kawai shikenan, yanayi ne kawai ya samar da kanshi. An gane? Waɗannan watakila in kai lissafi a duniya za su iya fin yawa ko? An gane ko? To wannan ɓangaren na tauhidi wajibi ne ka kaɗaita Allah a cikinsa. Tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya, cewa babu wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wata'ala. Shi ma wannan wajibi ne a kaɗaita Allah a cikinsa. Sai tauhidi na uku shine sanin sunayen Allah da kuma sifofinsa. Shi ma a cikin waɗannan sunaye da sifofi bai halatta ka haɗa Allah da wani ba. Ko da ko a ɓangaren suna an samu wani suna ya yi daidai da sunan Allah, to amma wajibi ne ka yadda ko ka fahimta cewa wannan sunan yana da bambanci da sunan Allah. Wancan mai sunan da aka sa mai wannan sunan ba ɗaya suke da Allah ba. Misali, kamar a sa ma mutum suna Al-Aziz, misali Imra'atul Aziz, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Kaga Al-Aziz sunan Allah ne. To amma shin Al-Aziz wanda yake ga Allah da Al-Aziz wanda yake ga wannan sarkin misali abu ɗaya ne? Ba abu ɗaya ba ne. An gane? To ballantana kuma a zo kan magana abin da ya shafi siffofi. Wane na magana, Allah na magana. Maganan wane da magana Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Allah na ji, mu ma muna ji. Jin mu da jin Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Muna gani, Allah na gani. Da ganin mu da ganin Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To a cikin waɗannan sunaye da siffofi wajibi ne ka kaɗaita Allah a cikinsu. Wannan shine ma'anar tauhidi. Ba Allah kaɗaici a cikin abubuwan nan guda uku: tauhidin rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifat. To la ilaha illallah ita kuma waɗannan kalmomi guda huɗu su ne suka yi bayanin abin da ake nufi da tauhidi. Kaga dai na farko la, ita ce la wanda take kora abu, ana ce mata la nafiya lil jins, tana kora duk wani abu idan aka kawo ta. In ka ce la ahada fi dar, ba kowa a cikin gida, to ko mutum biyu ko mutum uku ko mutum 10 duka babu. Saɓanin la annafiya lil wahda, wanda ita kuma ta'mal amalu laysa. Misali ka ce la wahidun fid dari, la wahidun fid dari, ma'anar shi laysa wahidun fid dar. To babu mutum ɗaya a gida, kana nufin akwai mutum biyu ko akwai mutum uku ko akwai mutum 10. To ita ce la nafiya lil wahda. Amma la nafiya lil jins, komi da komi take tarkatawa ta kore, babu wani abu. La ilaha ita kuma ta'mal amalu inna, sunan da ke zuwa bayanta yana kasancewa mansub, la ilaha. Wai a nan wurin kamar yadda muka sani, inna tana da suna, tana da khabar. Za ka ce innal walada mujtahidun, yaron mai ƙoƙari ne. To a nan wurin an ce la ilaha, babu abun bauta, ya kamata a samu khabar la ilaha. To menene takadirin wannan khabar din? La ilaha mawjudun ne ake nufi, babu wani abun bauta wanda yake akwai shi, ko kuma wani takadirin ne daban? To akwai wannan khabar din wanda aka goge, shine malamai suka tattauna. Wasu suka ce la ilaha mawjudun, ai babu wani Ubangiji wanda yake akwai shi. To wannan maganan tana da rauni, saboda ai akwai abubuwa da yawa da ake bauta mawa, gashi kuma ka ce babu wani abin da ake bauta mawa, alhalin kuma akwai. An gane ko? Kafirai ma sun ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, duk waɗannan allolin a maida su su zama ɗaya. To kaga kenan akwai wasu alloli, akwai wasu abubuwan bauta. Kenan ba wannan ba ne takadirin da yafi dacewa. Sai wasu malamai suka ce abin da yafi dacewa shine ka ce la ilaha haqqun, ko la ilaha bi haqqin, ko la ma'buda haqqun ko bi haqqin, wato babu abin bautawa na gaskiya sai Allah. Saboda me? Saboda ai akwai abubuwan bautawa da yawa, amma dukkan su ba na gaskiya ba ne. An gane ko? Sai ya zama la ma'buda haqqun ko kuma la ilaha haqqun, babu wani Ubangiji na gaskiya sai Allah. To wannan fassarar a ina aka samo ta? An gane ko? A ina aka samo ta? Tana da hujja a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, a cikin suratul Hajj, ko kuma wa anna ma yad'una min dunihi al batil. Kenan wannan ayan tana fassara mana cewa magana ake yi ta gaskiya, abun bautawa da gaskiya. Amma akwai abubuwan bautawa da yawa, wasu na bauta mala'iku, wasu na bauta ma rana, wasu na har masu bautan shanu akwai. To amma duka waɗannan na gaskiya ne? Dukkansu ba na gaskiya ba ne. Shi yasa wannan takadirin yake da muhimmanci, la ilaha haqqun ko la ma'buda haqqun illa Allah. To kun ga mun san ma'anar la kenan ko? Ilaha shine abun bauta. Wannan kalmar na ilah ana amfani da ita a kan duk wani abun bauta, ko na gaske ko ba na gaske ba, ko na ƙarya ko na gaskiya, duka ana amfani da ita. Shine faɗin Allah subhanahu wataala, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Saboda haka a nan wurin sai ka kaddara cewa da gaskiya, in da gaskiya ne to Allah subhanahu wataala shine kadai. Sai illa, illa kuma kalma ce ta istithna wanda ake kora kowane irin abu a tabbatar da guda ɗaya. An gane ko? Illallah yana daga cikin hanyoyi na alhasr wal qasr, wato taƙaita abu ka ce abu ɗaya ne kaɗai. To a nan wurin sai aka amfani da illa, wanda ita ce kusan asali a babi na istithna, kamar yadda wani malami yake cewa, Ibn Shihna yake faɗa, turuquhun nafyu wal istithnahuma wal atfu wat taqdim thumma innama. Yace manya manyan hanyoyi da ake yin istithna'i akwai innama, akwai illa, akwai taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Shine turuquhun nafyu wal istithna huma wal atfu wat taqdim thumma innama, sai kuma innama. Amma ita illa in za ka yi sai ka haɗa ta da annafiyu, kamar yadda ya zo a nan wurin, la ilaha illallah. Allahu kuma shine mafi girma daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, shine jigo, duk wani suna bayan wannan yake. Malamai suka ce wannan sunan bai zo a matsayin sifa ba, sai dai ka kawo wata kalma ko wani sunan daban ya siffanta shi. Za ka ce inna Allaha huwa sami'ul basir, za ka ce inna Allaha huwa al-alim wa kana Allahu sami'an alima. Za ka ga al-alim da as-sami' da sauran sunayen Allah subhanahu wa ta'ala suna siffanta Allah. Babu inda ya zo a Ƙur'ani da wannan, musamman a cikin ƙira'an jumhur, amma akwai a cikin ƙira'an Nafi' cikin surat Ibrahim, Allahi Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi. To a nan wurin malaman irabi suka yi ta kai komo, shin Allah ɗin nan sifa ne na al-aziz al-hamid? In sifa ne, ai bai zo a cikin Alkur'ani wani wuri ba inda sunan Allah ya biyo sunan wani sunan, kalman Allahu ismul jalala ya biyo wani suna, babu shi a cikin Alkur'ani.
To amma ga shi a nan wurin ila siratil azizil hamidillahi. An gane ko? Imam Shatibi yake cewa fil khafd billahi alladhi ar-raf'u amma khaliqun amma Nafi'un wa Imam Ibn Amir Ash-Shami suna karanta Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa fil ard. Sai wannan qira'an ta biyu ta mana bayani akan cewa wannan sunan na Allahu alladhi lahu ma fi samawati wa fil ard ba sifa ba ne na abin da ya wuce, ibtida ne, saboda ya zo a cikin wannan kira'an kasancewan shi marfu. An gane ko? To ala kulli hal, babu inda ya zo a cikin Alkur'ani ismul jalala ya zama sifa sai a wannan wurin kadai a cikin suratu Ibrahim. Shi ma akwai ruwayan da take ta zo da raf'a. Saboda haka shine jagora a cikin sunayen Allah subhanahu wataala. To wannan kalman idan mun lura da ita da kyau, la ilaha illallah, ta ƙunshi abubuwa guda biyu, su ne rukunai. Ta ƙunshi tabbatar da hukunci, ta ƙunshi kuma abin da ya shafi kora wani abu, annafiyu wal ithbat. Wannan shine rukunai guda biyu na kalmar la ilaha illallah, rukunai guda biyu. Sai ka kore tukunna ka tabbatar. To idan mutum ya tabbatar bai kore ba, ya yi tauhidi? Mutum ya ce Allahu ilah, Allah abin bauta ne, akwai matsala a cikin wannan maganan? Menene matsalan? Me matsalan idan mutum ya ce Allah abin bauta kawai ya tsaya a nan wurin? Shi imanin shi shine Allah abin bauta. Yawwa, zai iya yiwuwa akwai wasu ko banda Allah subhanahu wataala, amma sai ka kore ka ce ai babu ko ɗaya tukunna ka abin nan. So kuma saboda muhimmancin waɗannan ɓangarorin guda biyu na annafi wal isbat, a cikin Alƙur'ani akwai salo daban-daban da ya zo. Saboda za a iya tambayan ka a ce idan mutum yana so ya tabbatar da wannan ma'anan, dole sai ya yi amfani da kalmar la ilaha illallah, ko zai iya amfani da wata kalmar mai wannan ma'anan? To saboda muhimmancin wannan, duka wannan Alƙur'ani ya ba da amsa a kansu. Misali, faɗin Annabi Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Sai ya ce innani bara'un mimma, na ƙaurace ma abubuwan da kuke bauta ma. Me wannan? La ilaha ko? Innani bara'un mimma ta'budun, la ilaha kenan. Illa alladhi fatarani, illa Allah. Kaga duka kalmomin da ya amfani da su ba waɗannan ba ne, amma ma'anan kenan. An gane ko? Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wajtanibu at-taghut shine me? Shine la ilaha. An i'budu Allah shine me? Illa Allah. Kaga yadda abin yake. Haka faɗin Allah subhanahu wataala, wallazina jtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah. Wallazina ijtanabu at-taghuta shine me? Shine la ilaha illallah. Wa anabu ila Allah shine me? Shine illallah. To kaga akwai ma'anoni daban-daban. Haka faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratu Maryam, wa a'tazilukum wa ma ta'buduna min dunillahi wa ma tad'u wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. To ina ne la ilaha, ina ne illallah? Wa a'tazilukum, kaga la ilaha illallah ko la ilaha, wa ma tad'una, yawa, la ilaha illallah. Aha, wa ad'u rabbi shine me? Illallah. To falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa kullan ja'alna nabiyya. Wannan ƙarashe ne na abin da ya gabata. Haka faɗin Allah subhanahu wata'ala, faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi. Ina la ilaha a ciki? Faman yakfur bit-taghuti shine mene? La ilaha illallah. Wa yu'min billahi shine me? Illallah. To wannan ke nuna maka cewa duk yadda mutum yayi bayanin wannan kalma, to za a karɓe ta daga gare shi. An fahimci wannan? To duk kaga Qur'ani ya zo maka da salo daban-daban wanda ke nuna maka cewa dole waɗannan rukunnan guda biyu sai an same shi.
Shi yasa malamai suke ce musu arkan la ilaha illallah. Saboda me? Saboda shi ar-rukun fil mahiyya, rukun yana cikin abu, sabanin sharadi. Shi sharadi yana wajen abu, amma rukuni yana cikin abu. Kaga la ilaha rukuni na farko, illallah rukuni na biyu, suna cikin kalmar. Dole sai an same su, ko da wani irin salo da wani irin dabara na magana, sai an samar da waɗannan rukunan guda biyu, su ne arkan. To sai mu dawo ɓangaren shurut, shurut na la ilaha illallah. Shurut su ne abubuwan da ake samu a wajen abu. To menene shurut, sharuɗan kalmar la ilaha illallah? Tunda yanzu ai babin da muke ciki tafsiru at-tauhid ko kuma tafsiru la ilaha illallah, saboda haka dole ne a filla filla da abun. Shurut, sharaɗi na farko da malamai suke kawowa shine ilimi, ka san abin da ka faɗa. Wanda ya faɗi la ilaha illallah bai san me ya faɗa ba, bai mai ba, bai zama musulmi ba. Shi yasa ko mutum in ya zo musulunta, sai a tambaye shi a ce mai, ka yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah? Ka fahimta? Ko kuma ka ji suna tambaya, ka yadda cewa Annabi Isa ba Allah ba ne? Saboda duk ana ƙoƙarin a kusanto mai da ma'anan, sai ka san me ka faɗa. Dalilin shi shine fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ka sani cewa Allah ɗin shine fa ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Kenan duk wanda ya zo zai faɗi kalmar shahada, akwai buƙatan kai mai sharhi, kai mai bayanin abin da kalmar take nufi, saboda in ya karɓe ta ba tare da ya san ma'anarta ba, ba ta da amfani. Kuma yanzu wanda ba musulmi ba, musamman ka je ƙasashen Laraba, akwai wanda za ka gani 'yan Najeriya ba musulmi ba, saboda manufa na business sun tafi neman kuɗi. Kuma a wannan ƙasashen, misali, galibi mutanenmu musulmi sun fi mu'amala da ƙasashen, ko ƙasashen Laraba ko wani abu. Sai ka ga mutum ba musulmi ba ya same ka ya ce assalamu alaikum, ku amsa. In ta kai gaba sai ya ce maka la ilaha illallah, saboda yana so ya shiga ranka ya gamsar da kai cewa shi abokin ku business ne, saboda shi musulmi ne. To amma lokacin da yake wannan abubuwan, ya san ma'anan abin da yake nufi? Bai san ma'anan da yake nufi ba, kuma bai ma yarda da ma'anan ba. Saboda haka bai shiga musulunci ba, ko da ko ya furta. To wannan shine ilimi, an gane? Na'am. Yawwa, bai yarda da ita ba, wanda a cikin sharuɗa na gaba za mu fito da wannan. Jazakallahu khairan. Zai iya yiwuwa a ɓangaren yadda, wanda za mu zo alqabul da sauransu. To a nan wurin ne matsala take, an gane ko? Sai sharaɗi na biyu shine mai ilmun wa ikhlasun. Ikhlas shine ya zama na cewa da gaske ka yadda da wannan kalma, saboda Allah ka faɗe ta, ba saboda wahala ba ko saboda wani abu. A ka yadda da ita ne, ba wanda ya tilasta ka, an gane ko? Shine ikhlas. Kenan idan mutum ya faɗa cikin dole, an gane ko, aka zo aka tilasta mai sai ya faɗi wannan kalman, ya shiga musulunci? Bai shiga ba. In bai yi ikhlasi ba, bai yadda ba, bai shiga ba. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai ya yi ijtihadi, ya je zai kashe wani mushriki a cikin yaƙi, Usama. Sai mutumin da ya ga zai mutu sai ya ce mai ashhadu an la ilaha illallah. Sai Usama ya ce wannan so yake in ƙyale shi, sai kashe shi. Shikenan aka koma aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari. Hankalin Annabi ya tashi, ya fushi, ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la? Ya ce innama kana muta'awwizan, yana neman ya faɗa ne saboda ya tsira, in ji Usama. Manzo Allah ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ya ce wa ya ce maka, ya ake ka shiga cikin ƙirjin shi ka gano cewa ya faɗa ne saboda tsoro? To kaga kenan ikhlasi yana da muhimmanci. Manzo Allah ya mai inkari ne akan cewa shi bai san abin da ke cikin zuciyar shi ba, amma bai mai inkari akan cewa zai iya yiwuwa mutum ya faɗi la ilaha illallah ba amma kuma ba da gaske yake ba. Saboda haka sharaɗin ikhlas yana da matuƙar muhimmanci, kuma shi ke bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ko kuma musamman munafiki. An gane ko? Shine ilmun wa ikhlasun. Sai me? Sai as-sidq, gaskiya. Ka faɗi abu da gaskiya cewa eh, wannan fa abin da gaske kake yi ba da ƙarya ba. Duk da ikhlas da gaskiya wani lokaci suna shiga juna.
Amma malamai suna bambantawa cewa ikhlasi yana bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba idan ya faɗa, to shi babu ikhlasi a ciki, in dai bai niyyar shiga musulunci ba. Amma munafiki kuma, shi kuma zai faɗa wataƙila da ikhlasi amma babu gaskiya. Dalilin shi shine idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Allah ya san cewa kai din annabi, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Su ƙarya suke yi. Saboda haka sai ya zama na cewa gaskiya a wurin faɗan kalman ikhlasi, tauhidi yake da matuƙar muhimmanci, wajibi ne. An gane ko? Banda wannan sai abin da ya shafi yaƙini. To shi ma yaƙini wajibi ne, sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah, sai ka samu yaƙini. An gane ko? Sai da yaƙini cewa wannan abin da kake faɗa fa kana nufin shi, ba shakka kake yi ba. An gane ko? Ba shakka kake yi ba. Idan shakka mutum ke yi, to a lokacin ya samu matsala. Shi yasa muna da musulmi da yawa a yanzu, zaka ga musulmai ne amma har yanzu akwai shakka a cikin zuciyarsu. To kaga idan mutum yana da shakka, bai zama cikakken musulmi. Dole ne kawai ka sakankance, ka yadda cewa yaƙinan babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka yadda cewa duk wanda bai yadda da wannan kalmar ba, to ba musulmi ba ne. Wasu musulmi suna jin zafi, suna jin ƙaiƙayi a ransu, suna ganin cewa ya za a ce duk wanda bai yadda da Allah ba kawai ba musulmi ba ne, ko kuma bai da rabo a wurin Allah. To wannan shakka ne. An gane ko? Shakka ne wannan. Wajibi ne ya zama na cewa wato akwai yaƙini a cikin kalmanka na abin da ya shafi tauhidi. Daga nan sai mahabba, san wannan kalman da kuma san Allah subhanahu wata'ala. Ka faɗi wannan kalman na la ilaha illallah a matsayin kana son Allah subhanahu wata'ala. Idan ba ka son Allah, to imaninka bai cika ba. An gane? Mutum ya yarda da Allah abin bauta, amma shi baya son Allah, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Daga cikin kuma lazimi na son Allah akwai son masu imani. An gane ko? Musulmi dole ka so su, kuma dole ka so ka ƙi wanda ba musulmi ba. An gane ko? To wannan shine abu na nawa? Abu na biyar kenan ko? Ilmun, yaqinun wa ikhlasun wa sidquka, gaskiya ko, ma'a mahabbatin wal qabul ko. Sai abin da ya shafi karɓan abin, al qabul, ka yadda cewa ka karɓi musulunci a matsayin addini kuma baka da shakka akan haka, ko da ko ayyukanka sun kasa isa, sun kasa kaiwa inda ake buƙata. Akwai bambanci tsakanin cewa ka yadda da kalmar tauhidi amma akwai wasu abubuwa na tauhidi wanda baka iya aikatawa, da bambanci kuma da a'a, tauhidin ne ma baka karɓe shi ba. Wanda ya karɓi tauhidi amma baya iya sallah, wannan musulmi ne, ya samu matsala akan wasu daga cikin ma'anonin tauhidi. Amma wanda bai karɓa abin ba da gaske, to shi kuma yana da damuwa akan wannan. An gane ko? Sai al-inqiyad, shine miƙa wuya. Ka miƙa wuya cewa tauhidin nan da kai imani da shi, duk yadda ya juya ya juyo, kana tare da shi. Wasu daga cikin waɗannan ma'anoni malamai suke cewa suna shiga wasu, wasu kuma suna da bambanci mai yawa tsakaninsu da abin da ya shafi juna. Yanzu misali, idan mutum yana zuwa wurin boka musulmi, a wani wuri ya samu matsala a cikin waɗannan sharuɗan? Musulmi da ya yadda da ya faɗi la ilaha illallah, sai kuma ya je wurin boka, a cikin waɗannan sharuɗan na ilimi da yaƙini da ikhlasi da gaskiya da abin da ya shafi ƙabul, karɓar la ilaha illallah, da kuma inqiyad, miƙa wuya, shi a ina ya samu matsala? Bai miƙa wuya ba ko? Kawai yawa akwai ikhlasi, akwai gaskiya. Mutum bai da gaskiya. Duk wanda ya yarda da boka bai gamsu, bai da cikakken yaƙini na farko, kuma bai da gaskiya ma akan abin da ya shafi la ilaha illallah, akwai ƙarya a ciki. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa summa yatawalla fariqun min ba'di dhalik, summa yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik. Idan mutum ya ce ya yi imani amma kuma sai ya koma ya juya baya ya je wurin boka, Allah ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, ba su yi imani da Allah ba. Duk wanda yake juyawa daga baya je wani runs ɗin shi na shirka, to bai yi imani da Allah ba. An gane ko? Shi yasa waɗannan sharuɗan suke da matuƙar muhimmanci. To yanzu misali, wanda yake jin cewa da wanda ya ce la ilaha illallah da wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, dukansu za su shiga aljanna, shi a ina ya samu matsala? A kan me ya samu matsala a cikin wannan ma'anonin? Da wanda ya ce musulmi da nasara duka kowa zai shiga aljanna, da wanda ya ce Isa Allah ne, da wanda ya ce Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne Allah. Eh, wajen gaskiya ko? To masha Allah, ɗaya sai wurin mai kuwa ikhlasi, kaɗai ta Allah shi kaɗai da abin da ya shafi bauta. Yawa, da mene? Da yaƙini. To a ɓangaren rukunai fa, rukunan la ilaha da illallah, ina ya samu matsala? Ya samu matsala akan illallah ko? Yawwa, ya yadda akwai abubuwan bauta, amma akan illallah yana ganin Annabi Isa shi ma abun bauta ne. To kaga abubuwan da yawa in ka natsu zaka ga mutane da yawa in ba su matsalar su gaba ɗaya akan wannan kalmar ne. Shi yasa a karatuttukan mu na baya aka ce mutum in ya yadda da wannan kalmar zai shiga aljanna, saboda ma'anonin nan da ake faɗa a baya ba a yi sharhin su ba, amma yanzu zaka fahimci cewa dalilin da yasa aka ce wanda ya shirka ɗan wuta ne, saboda bai tabbatar da ma'anan kalman ba. An gane ko? To wannan shine faɗin Allah subhanahu wataala la ilaha illallah. To sai faɗin mala ya kawo aya guda ɗaya, yake cewa wa qaulillahi ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahzura. Wasu daga cikin malaman da suke sharhin wannan littafi mai albarka suka ce wannan ayan ba za ta fassaru ba, ba za ta fito da ma'anan wannan babun ba sai an haɗa ta da ayan da take kafinta. Wasu malamai kuma suka ce a ita kaɗai ɗinta a yadda take za a iya fahimtan ma'anan la ilaha illallah. To yanzu bari mu duba mu gani. A cikin ayan Allah subhanahu wataala ya ce ula'ika, waɗancan mutanen, allazina yad'una, ula'ika allazina yad'una, waɗancan waɗanda suke yin kira, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, su ɗin suna neman hanya da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ayyuhum aqrabu, wata wasilan, wata hanya ce tafi kusanci zuwa ga Allah, wa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan rahaman Allah subhanahu wata'ala, wa yakhafuna azaba, kuma suna jin tsoron azaban Allah. Ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Wannan ayan za ku ji ta ta ɗan yi gwari kaɗan a wurin fassara, saboda karatuttukan da muke yi akan cewa idan mutum bai san sababin nuzul ba, to wani lokaci babu yadda za a iya fassara aya. Sababin nuzul, wannan ayan tana da dalilin da ya sa ta sauka, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya bayani a cikin Bukhari, yake cewa wasu mutane ne daga cikin mutanen Makka suke bauta ma wasu aljanu, sai aljanun suka musulunta, sai su kuma wanda suke bauta ma aljanun sai suka ƙi musulunta. An gane? Sai aljanun suka koma suna ta neman hanyar da za su bauta ma Allah, sun riga sun yi imani, sun miƙa wuya, su yanzu hanyoyi suke nema ya za a yi su isa zuwa ga Allah, su bauta ma Allah, ya za a yi Allah ya karɓe su, alhalin kuma su ne abun da ake bauta mawa, su kuma wanda suke bauta musu su kuma sun ƙi musulunta. Sai Allah ke ba da labari a kansu, sai yake cewa ula'ika allazina yad'una yabta, waɗancan waɗanda suke kira, to abubuwan da suke kira ɗin su kuma sun yi imani da Allah, yabtaguna ila rabbihimul wasila, su kuma hanya ma suke nema su isa zuwa ga Allah. Ayyukum aqrabu, wata ibada ce tafi kusa zuwa ga Allah. Wa yakhshawna wa yarjuna rahmatahu, suna fatan rahaman Allah kuma suna jin tsoron azaban Allah. Amma su kuma wanda suke bauta wa su kuma ba su yarda ba. To menene ma'ana la ilaha illallah a cikin wannan aya? Waye zai zakulo mana ma'anan akan wannan bayanin da aka yi na sababin nuzul? Na'am, ulaika allazina yad'una.
Aha. Na'am, illallah. Ma'ana akwai yabtaguna ila rabbihim alwasila, ko ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu. Kace ina ne la ilaha? Aha, su waɗanda suke kafiran kenan. Aha. Eh, su kuma sun bar da'a. Masha Allah. Sababin nuzul din yana nuna haka, kamar yadda Malam Abdullahi ya bayani cewa ga wasu waɗanda su ake bauta mawa, yanzu su kuma sun daina bauta ma kowa sai Allah, Allah kaɗai suke nema. Daga cikin dalilai akan wannan har akwai ishara na kalmar Larabci ila rabbihim, yabtaghuna ila rabbihim alwasila. Asalin tarkibin yabtaghuna alwasilata ila rabbihim, sai ake taqdimul jar wal majrur, wanda at-taqdim ma haqquhu at-ta'khir yadullu ala me? Yadullu ala al-ikhtisas wal qasr, cewa babu wani wanda suke fatan rahama a wurin shi ko wata hanya sai Allah shi kadai. Wasu malaman suka ce sai ka haɗa ayan da wanda take bayanta kafinta, shine qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durra ankum wala tahwila. Qul ud'u alladhina, kace musu su kira wanda suke kira wanda yake koma bayan Allah. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, wanda kuke raya ma kanku cewa su ma alloli ne. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum, su ba za su taɓa iya cire muku wani abu na bakin ciki da damuwa ba. Wala tahwila, idan wani abun bakin ciki ya zo ya same ku, ba za su iya kauda shi su maida shi wani wuri ba. To kaga kai tsaye a nan wurin ka fahimci kalmar la ilaha illallah. Sai Allah ya ce ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim, su ma wanda kuke kira din su ma suna neman yadda za su isa zuwa ga Allah ne. Sai ayan guda biyu su yi magana kenan akan mutanen da ake bauta ma wanda su kuma ba su yadda da bautan da ake musu ba, kaman aljanu wanda suka musulunta, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya bayani, kamar wanda suke bauta ma mala'iku, kamar wanda suke bauta ma Annabi Isa, kamar wanda suke bauta ma wa Uzair. Duk waɗannan mutanen dukkan su neman yadda za su yi su kusanci Allah suke yi, amma kuma su ake kira. To kaga faɗin Allah qul ud'u alladhina za'amtum min duni fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, wannan ya kore duk wani mai tasiri na bauta. Kaga an samu la ilaha kenan. Illa Allah kuma ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata har zuwa ƙarshe. So wasu malamai suka ce ayoyin nan guda biyu in ka haɗa su shine ma'anan tafsirin la ilaha illallah zai fito maka a fili. An fahimta ko? Kuma da alama dai wannan kaulin na biyu ya ɗan ƙarfi. Kuma dama kun san shi Qur'ani yana ta'amuli da as-sibaq wal lihaq, da abin da ya shafi siyaki, abin da yake kafin da wanda yake baya, da kuma jerin gwanon yadda bayani ya zo. Wani lokaci ma'ana ba zai taɓa fito maka ba sai ka kalli gaba ka kalli baya tukunna ka fitar da ma'ana. So wannan shine ma'anan wannan aya wanda malam ya kawo a nan wurin. Kenan yana bayani akan cewa ma'anan tauhidi shine mutum ya sani cewa lallai babu wasu wanda za su iya yin aiki irin na Allah, kuma babu wanda ke yin wannan aikin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya aya ce mai matuƙar muhimmanci wanda malam ya kawo ta a wannan babi na farko. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Da kuma lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa li abihi, ga mahaifinsa, wa qaumihi, da mutanensa, innani, lallai ku sani ni ɗin nan fa bara'un mimma ta'budun, na barranta da abin da kuke bauta mawa. Kun ga an samu la ilaha kenan ko? Sai illa allazi fatarani, sai wanda ya samar da ni, Allah subhanahu wataala, fa innahu sayahdin, shi kadai ne wanda zai shiryar da ni. Kaga an samu me? An samu kalmar la ilaha illallah. Kaga wannan shi a fili yake. Annabi Ibrahim bai tsaya akan mutanensa ba, bai tsaya akan mahaifinsa ba, sai yake cewa wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Sai Annabi Ibrahim ya sanya wannan kalmar ta zama tabbatacciyar kalma ga duk wanda zai zo a bayan shi. Shi yasa Annabi Ibrahim ake cewa shine Babban wanda ya gwagwarmaya akan abin da ya shafi tabbatar da tauhidi, saboda bai tsaya akan al'ummarsa da ya rayu da su ba, sai ya tabbatar da wannan kalman har zuwa waɗanda suke bayan shi. Faja'alaha kalima wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, wato mutanen da suka zo bayan shi, an gane ko? La'allahum yarji'un, saboda su koma su mutanen shi su yi tunani akan waɗannan abubuwa da yake faɗa musu. Su kaga ita ma wannan kalman ko wannan ayan a fili take dangane da abin da ya shafi ma'ana la ilaha illallah. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ɗauki malamansu da waɗanda suke masu bauta a cikinsu. Ahbar su ne masu tsananin sani, masu ilimi, an gane ko? Kamar yadda ake cin Abdullahi dan Abbas habrul umma, wato mai ilimi. Ahbar su ne masu ilimi a cikin addinin Yahudi da Nasara. Ruhban kuma su ne masu bauta, waɗanda suka kasance suna ibada. Su mabiyan sun ɗauke su arbaban, sun ɗauke su abin bauta. Kaga nan ittakhadha ta'adda ila maf'ulain, ittakhadhu ahbarahum maf'ul al-awwal, wa ruhbanahum arbaban shine maf'ul ath-thani, an gane ko? Wani lokaci akan faɗi maf'uli guda ɗaya, wani lokaci akan faɗi guda biyu na ittakhadha. Misali, wa wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla. Ittakhadhtumul ijla na maf'uli ɗaya aka faɗa, ba a faɗi na biyun ba. Ma'anar shi shine ittakhadhtumul ijla ilahan ko kuma ma'budan ko kuma ilahan ma'budan. To amma ana an faɗi maf'ulan guda biyu, an gane ko? Arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Kuma sun ɗauki Annabi Isa wanda yake ɗan Maryam, shi ma sun ɗauke shi abin bauta. Wa ma umiru, Allah ya ce ba a umarce su da wani abu ba, illa liya'budu ilahan wahida, sai kadai su bauta ma Ubangiji Allah subhanahu wataala shi kadai. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu amma yushrikun. Allah ya kaɗaita, ko kuma Allah subhanahu wataala ya wofinta daga abin da suke yi na shirka. Wa zai fito mana da kalmar la ilaha illallah a cikin wannan ayan? Na'am, na'am, Sheikh Khalid.
La ilaha shi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dunillah.
Aha, shine la ilaha? Okay.
Da kuma wal masih ibn Maryam.
Na'am.
To can kuma illa Allah shine wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida.
Yawa, wa ma ilahan wahidan ko, sai kuma la ilaha illa huwa, shi ma duka ga sunan sun fito. Amma ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sun ɗauke su abun bauta wanda ba Allah ba. To ina suka samu matsala kenan, akan la ilaha ko kuma akan illallah?
Kan illa Allah.
Eh, illallah. To akwai wani wanda ya zo yana kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Adi bin Hatim, a lokacin kafin ya musulunta, sai yake ce manzon Allah, ai su waɗannan Nasara da Yahudawa ba su kasance suna bauta musu ba. An gane ko? Ba su kasance suna bauta musu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayan shi, ya ce idan sun ba su umarni suna aikatawa? Yace in sun hana su suna abin nan? Yace fatilka ibadatuhum, ya ce wannan ita ce ibadan, ai sun yarda da su kenan, shi yasa duk abin da suke faɗa musu suke yi. An gane ko? Kenan duk wanda zai ta baka umarni kowane iri, da mai kyau da mara kyau, kai mai biyayya, babu ka saba mai, to wannan matsayin shi matsayin arrabu a wurinka, ya zama arbab kenan, ya zama abin bauta. An gane ko? To wannan ta sa Adi bin Hatim a lokacin ya musulunta saboda wannan bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wataala, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Wasu suna ɗaukan, wa minan nas, wasu daga cikin mutane, man yattakhidhu, wanda ke riƙe, min dunillahi, wani abu koma bayan Allah, andadan, anniddu shine almithlu, wato suna ɗaukan sa a matsayin kini ko kuma wani abu wanda yake matsayi irin na Allah. Yuhibbunahum, kuma suna son shi, ka hubbillah, suna son su kaman son Allah. An gane? A cikin sharuɗa na tauhidi da muka faɗa ɗazu akwai almahabba.
To a nan wurin shine ma'anan zai fito maka da kyau, cewa ga wasu mutane suna son wasu abubuwa wanda ba Allah ba soyayya mai tsanani, suna son su irin yadda suke son Allah, sai aka lissafa su a matsayin su ba musulmi ba ne. Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su kuma waɗanda suke imani suna son Allah tsananin so wanda ya fi irin wancan son da waɗancan mutanen suke ma abubuwan bautansu. To kaga a nan wurin wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin son da ake ma Allah. A yaren Larabci kalmar man tana zuwa ga mufrad, tana zuwa ga musanna, tana zuwa da jam'i, tana zuwa ga mata, tana zuwa ga maza. To amma ya ake a gane me take nufi? Shin akan namiji, akan mutum ɗaya ne ko akan jam'i ne? Wani lokaci jumlan da ke biyowa daga baya ita ke nunawa. An gane ko? Kaga nan da aka ce man yattakhidhu, kaga man lafazin ta lafzul mufrad ne. Yattakhidhu a nan wurin sai aka yi mata amfani da mufrad. Kaga kenan man a nan wurin yana nufin mufrad saboda fi'ilinsa shi ma mufrad ne. To amma yuhibbunahum fa sai ya zama jam'i, sai yake nuna maka cewa man tana zuwa lil mufrad da kuma mene? Jam. Misali wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, ko kaga man mufrad, yaqulu mufrad, amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, sai aka kawo jam'i. Sai yake nuna maka za ta iya ɗaukan mufrad, za ta iya ɗaukan jam'i. Faɗin Allah subhanahu wata'ala wa minhum man yastami'u ilayka, kaga an yi amfani da man yastami'u kuma ya koma zuwa ga lafazin man. Amma a wani wurin sai aka ce wa minhum man yastami'una ilayka, sai aka ce yastami'una bil jam, kenan ya koma ila ma'ana man. Kenan man ana mata mu'amala guda biyu, mu'amalatul lafz wa mu'amalat al ma'ana. Idan kai mata mu'amala bil lafzi sai ka kawo fi'ilinta bil ifrad, idan kai mata mu'amala bil ma'ana sai ka kawo fi'ilinta bi al jam. An gane? Haka kuma wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ya'mal salihan, kaga mata ake magana. To idan ka ce wa ya'mal salihan a kira'an mu, kaga ka kawo shi a matsayin lafazin man. Wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ya'mal salihan. In kuma ka karanta shi wa ta'mal salihan, kamar yadda Hamza da Kisa'i suka karanta wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan ko wa ya'mal salihan, kai mu'amalar lafz ko kai mu'amalar ma'ana, saboda ma'ana din ana maganar mata ne, sai ka ce wa ta'mal salihan. An gane ko? To kaman abin da ya faru kenan a nan, wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. So insha Allah za mu dakata a nan wurin. Idan akwai tambaya sai a yi, idan mun zo kamar yadda aka saba sai a ɗan koma saboda abin da ya rage ɗin yana da yawa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A farko farkon karatu an yi bayani akan masu sa suna irin sunan Allah.
Na'am.
Ya akwai kuskure a haka?
Yawwa, akwai sunaye wanda ya halatta a sa su, wanda ko a kira mutum da shi ko a siffanta mutum da shi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kanshi da shi. Akwai kuma wanda bai halatta ba kwata-kwata. Misali, nuna cewa ya halatta, duk da malamai suka ce wannan shar'u man qablana ne, shari'ar wanda suka gabace mu ne, su a cikin shari'ansu ya halatta a sa al-aziz, amma mu daga baya ba bai halatta mutum ya sa wannan sunan ba. To amma ba nan ba ne matsala take. Shin ya halatta ka siffanta mutum da wata sifa ta Allah? Allah shine mai rahama, zaka iya cewa kai babanmu yana da rahama. Allah shine mai tausayi, zaka iya cewa babanmu yana da tausayi. Duka kaga zaka iya faɗa. So amma a cikin ranka ka san cewa rahama na mahaifinka ba shi ba ne irin rahaman Allah, tausayin mahaifinka ba shi ba ne tausayi irin na mahaifinka. Saboda haka babu laifi ka siffanta mutum da siffa wanda Allah ya siffanta kanshi da shi. To a cikin sunaye kuma akwai sunayen da ba a taɓa samu ba wani ya sanya ma kanshi wannan sunan, saboda haka bai halatta mutum ya sanya ba. Daga ciki akwai sunan Allahu, bai halatta ba ko ta kusa ko ta nesa Wani ya sa ma kanshi suna Allah, baya halatta. An gane ko? Haka abin da ya shafi Ar-Rahman, malamai suka ce shi ma babu. Duk wani wanda aka samu a tarihi ana ce Ar-Rahman, duk makareta ne, ba masu sunan ba ne. Amma kalmar Ar-Rahman ba a sanya shi ga wanda ba sunan ba Allah ba, sai dai ka sa Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulaziz ko Abdulkaza Abdulkaza. Shi yasa za ka sa bawan Allah ko abu. Amma abin da ya shafi siffanta mutum da siffofin Allah, wannan babu laifi a kai, babu laifi, eh. Amma a ranka ka riga ka san siffofin kamar bambancin sama da ƙasai, babu alaka tsakanin rahamanka da rahaman Allah subhanahu wataala. Rahaman Allah, kamar yadda manzon Allah ya ce, da kafiri zai leƙa ya gano rahaman Allah, sai ya yi tunanin cewa ma babu wanda zai shiga wuta saboda faɗin rahaman. Shi yasa Allah zai ba wanda ya zage shi abinci, ya ba shi kuɗi, wanda ya sallah shi ma ya ba shi abinci, ya ba shi kuɗi. To wannan tausayin Allah ne. Amma kai yanzu idan aka ce ga wasu mutane kawai aikinsu su zage ka, ba abu ba yadda za a yi ihsani ya hana ka da su, ba ka taɓa ba su. A ce kawai su kullum aikinsu su zage ka, su ci mutuncinka, ba za ka iya ba su komai ba. Amma Allah sai ya zo duk irin wannan mutanen sun ma fi jin daɗi a duniya, irin masu zagin Allah din, saboda tausayi da rahaman Allah. An gane? Shi yasa malamai suka ce wato Ar-Rahman shine na duniya gaba ɗaya, da mumini da wanda ba mumini ba. Ar-Rahim kuma na muminai. An gane? To wannan shine a taƙaice. Allah ya samu dace. Na'am, akarmakallah. Yawa Sheikh Abdullah.
Ina fahimtar kenan ayan da take ce suna riƙe wasu ababe daban yadda suke son Allah haka suke son wani.
Eh. Eh.
Idan na fahimta, wanda yake mutuwar son yarinya ma zai iya shiga wannan.
Eh. Ga su distinguish sun girgiza. Distinguish ya ce wai mutum ne, wai mutum idan yana mutuwar son yarinya, wai shi ma zai fada a wannan babu? Ba zai fada wa shan Abdullah ko? Saboda ai
Zai ce mai fita a musulunci ma zai iya fita.
Yawwa, idan ka siffanta wannan soyayyan da so irin na Allah, ai shi yasa a nan aka ce yuhibbunahum ka hubbillah. Misali aka samu akwai wata yarinya da kake mata so ko yake mata so, wal iyadu billah, irin san da yake ma Allah, ya zama mai ya zama kafiri. Yawwa, amma duk so da magagin soyayyan da ake ma 'yan mata, inda mutum musulmi ne, ba irin san da ake ma Allah ba ne ko? Yawwa, amma in dai za mu kaddara cewa za ka so wani abu yadda kake so ma Allah, kake son Allah, kuma har a ce da wannan yarinyan da musulunci wanne ka zaɓa, ya ce shi ya bar musulunci saboda yarinyan, kaga ya tabbatar da wannan soyayyan ko? Ya nuna irin san da yake ma Allah ne. An gane ko? Yawwa, kaman kuma mutum a zo za a kashe ɗan shi ko za a yi ma wani abu, ko kuma a ce mai akan kaza ya bar musulunci, sai ya ce ya bari kuma ya yarda a cikin zuciyar shi. Kaga shi ma wannan yana son wannan abin kamar yadda yake son Allah. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, a ƙarshen ayan ko? In har sun kuna son su sama da yadda kuke son Allah, to akwai damuwa. An gane? Amma ka so wani abu san da bai kai na Allah ba, to wannan ba laifi ba ne. Shi yasa Allah ya faɗa ya ce annabi yana son Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta, nassi ne na Qur'ani akan cewa annabi na son Abu Talib, kuma Abu Talib ba musulmi ba ne. An gane ko? To amma shin san da annabi ke mai ya kai san musulunci? Ba kamar san musulunci. Yasa da Abu Talib din ya ki musulunta, annabi ya ƙyale shi. An gane? To wannan yana da muhimmanci gaskiya. Maganar Sheikh Abdullahi tana da muhimmanci. Akwai mutanen da suke son wani abu wanda ya kai son Allah. Ya za a yi mu gane? Lokacin da ka kawo musu Allah, ka kawo musu wannan abin, suka ajiye Allah suka ɗauki wannan abin, a haka za a gane. Amma dai galibin soyayyar da ake yi ba bai kai haka ba ko? Na yawa, ba ma iri ɗaya ba ne. Yawwa.
San da yake ya kai da za ta ba shi umarni da ya saba wa Allah, ko ta ba shi umarni na Allah ya ce kai ta ce kar ya yi.
Eh. Yawwa, eh. Eh.
Kaga barin musulunci.
To kaga yawwa, misali mutum ya Yawwa, eh.
Yana son budurwa. Mai tsananin da ya ba iri ɗaya da
Ba iri ne ba ne, gaskiya ne. Amma mutum yana son budurwa, sai ta ce ni gaskiya sai ka daina sallolin nan guda biyar.
Ko kar kai sallar
Eh, ko kar kai sallar isha'i misali. To kaga wannan son ta ya zama irin son Allah.
Ayo ba dai tambayar shi ne, akwai wani da ya ba da labari ya kira wata budurwarsa.
Eh. Eh.
Mai ta ki zuwa.
Eh.
Sai ransa ya ɓaci.
Na'am.
Daga baya sai ya ake kwankwasa mai ƙofa, da ya tsammani ko sanci.
Eh.
Da ya gaci ya buɗe, da ya ganta dan farin ciki ya rasa mai zai mata, ya mata sujjada.
Eh.
Sai ya mutu a sujjada.
Na gane.
Sai ya mutu kuma a sujjada.
Saboda farin ciki. Eh. Sai mutu a sujada. To, gaskiya. Wannan sujudu shukur ne. Ba da ya yi tawili, ya ce ya yi godiya. Zai iya ɗaukar abu uku: ko ya zama ya mata sujada ne saboda yana ganin girmanta ta kai a mata sujada, maganar Malam Abdallah, ko kuma ya mata sujada saboda ya ɗimauce, kamar mutumin da yana cikin sahara, a dabbansa da ruwansa da komi ya ɓace, da ya gan shi ya ga dabban ya tsince ta, ya yi murna, ya ce Allah kai ne anta rabbi wa ana anta abdi wa ana rabbuk, ya ce kai Allah kai ne bawana kuma ni ne Ubangijinka, saboda ɗimaucewa murna yake sai ya faɗi abu na shirka. Ko kuma abu na uku shine shek ban san inda ya samu ba, ya ce sujudu shukur, wala ba ita yana sujadan ba, godiya yana Allah subhanahu wataala saboda ya ganta, amma ita ce a gaban shi, amma ba ita yana sujadan ba, sujudu shukur ne. To kaga waɗannan abubuwan duka uku za su iya yiwuwa. In na farko ne, kaga ya fita musulunci. Idan na biyu ne ya ɗimauce, za a yi mai uzuri da cewa soyayya ta ɓatan mai da hankali. Idan na uku ne sujudu shukur, shi ko ba laifi ko? Hadisin Abi Bakar ta a cikin Abu Dawud ko, idza ja'ahu amru sururin aw bushira bi shay'in kharra sajidan shakiran lillah. To Allahu a'lam. Amma in na farkon ne, tabbas shirka ne. Eh, Allah ta'ala ya samu dace. Na'am Sheikh.
Abin da ya shafi sunayen Allah.
Na'am.
Wanda ake sa ma yara kamar Azizu, Rahim, Malik.
Eh. Na'am. Na'am.
Shin ya halasta a ce mashi Azizu da share alif da lam?
Azizun
Eh, ko Rahim.
Ko Rahimun?
Eh, ba Ar-Rahim ba, Rahim, a cire alif da lam.
Abdurrahimin?
Sunan shi Abdurrahim.
Eh.
Sai a ce A cire alif da lam.
Okay, gani. Eh. Eh, na gane. Eh. To wannan malamai sun yi bayani akan cewa in ka cire alif da lamun babu laifi akai. Amma kuma ya fi kama da mutum ya taƙaita magana. Yawwa, da ya ce mai Aziz yana nufin Abdul Aziz. A gane, ko Abdul Ilah ko Abdul Ilah kamar yadda ake faɗa. Ya yi ne a babin ikhtisar. Wannan zai iya zama babu laifi a ciki. Tun da dama da yawa daga cikin malamai suka ce alif da lamu ɗin shi ke nufin ƙololuwan wannan sifar zuwa ga Allah. In ka cire ta kuma ka rage mata wannan sifar. Wannan akwai wannan maganan. Eh, amma da abin da ya fi kawai a cika sunan yadda yake. Eh, a faɗi sunan yadda. Yawwa, yawwa. Siffan Allah ya bai kamata ƙwarai kuwa, bai kamata ya ba sha'awa ba. Bai kamata ba ƙwarai da gaske. Na'am Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan issue ɗin kamar na Ammar bin Yasir.
Na'am.
Lokacin da za a kashe uwansa, aka kashe uwansa.
Eh.
An yi ya an tilasta shi da ya faɗa.
Eh.
Amma a zuciyarsa bai yadda ba.
Bai yadda ba. Yawwa. To a cikin sharuɗan tauhidi da muka faɗa guda bakwai, a ina wannan zai fito? Eh, idan aka tilasta mutum ya kafirce ma Allah akan dole ya faɗi kalma ta kafirci. Eh, yawwa, kaga ikhlasin zuciyar shi ya saba ma mai bakinsa. Saboda haka abinda kalmar bakin shi ya faɗa ba zai cutar da shi ba. Shine man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Zuciyar shi a cike yake da imani. Eh, yaƙini ma zai shiga, yaƙinin da ke ran shi da kuma sidiq, duk abin kaga ƙarya ya faɗa musu lokacin da ya ji takura ya faɗa. Eh, wannan duka babu damuwa akai, in dai dole ne, babu laifi akan wannan. Kuma kamar yadda alƙali ya sani, dama daga cikin defenses ai akwai abin da ya shafi tilastawa. Duk wanda ka tilasta yayi abu, to defense ne, wannan abun ba zai zama laifi ba, ba zai zama offense akan shi ba har a wurin Allah. Na'am. Na'am. Eh. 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 Eh, haka yake. Eh.
Cewa
Gaskiya ne.
A zahiri sai muka ga mutum cewa ya yi kalmar shahada. To amma aikinsa yana kamar bayyana a gefen wannan kalmar shahada, kamar misali yi ma wani sujjada. Ba a yi wani sujjada sai Allah. Sai maka cewa ga shi yana da kalmar shahada ya fahimta. Wani ma kila yana irin mutum
Ga babban dalili, ya faɗi kalmar shahada kuma yana zuwa wurin boka misali, ai warwarewa ne ko?
Abin da ke nufi shi ne, shin abin da ke banta ne ko zuwa wurin boka ko a'a zai iya shiga layi har ma mutum ya bauta ma wani malami ta hanyar yi mai sujjada ko wani abu wanda yake Allah kaɗai ake mawa, wanda zai iya kowarar da wannan kalmar? Ma'ana akwai wani abu da zai yi wa malaminsa da za ta iya warware da wannan kalmar shahada, ko da yana iya fita a cikin sarki, ko da kuma ba zuwa wurin boka yake yi ba.
Eh, kuma ko da ma a cikin zuciyar shi, misali mutum ne ya ce la ilaha illallah, amma a cikin ran shi yana jin cewa da malam wane da Allah dukkansu suna karɓan addu'a, dukkansu suna biyan buƙata, dukkansu suna yaye cuta. Kaga duka waɗannan abubuwan abubuwa ne Allah kaɗai ke yi. Sai mutum ya gamsu cewa akwai wasu mutane wanda suna iya yaye maka cuta, akwai wasu mutane suna iya baka lafiya, akwai mutanen da za su iya baka aljanna, akwai mutanen da za su iya baka wuta. Wannan duka kalmar la ilaha illallah akasin shi ne. To wannan idan mutum ya faɗi la ilaha illallah a zahiri kai ka yarda cewa musulmi ne, amma a ƙa'idan karatunmu da ƙa'ida a wurin Allah subhanahu wataala wannan ba musulmi ba ne. Duk wanda ya ɗauki wani sifa ko wani aiki na Allah ya ba wani, to wannan ya fita. Shi yasa muka faɗa tun farkon karatun, abubuwa guda uku kaɗai Allah ake bashi, da abin da ya shafi rububiyya da uluhiyya da asma'u wa sifat. Idan ka ɗauki ɗaya daga cikin wannan ka ba Allah, ka ba wani, to ka fita musulunci. Ko da ko ka faɗi la ilaha illallah, mutum ya samu matsala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Barakallahu fikum. Na'am. Akramakallah. Wa alaikum assalam, akramakallah.
Kawo maganar da Ustaz ya faɗa. Maganar da Ustaz ya faɗa. Wato mutane da yawanci ba su san ma'anar kalmar ba.
Eh, sosai kuwa.
Kuma imanin nan mataki mataki ne. A fahimtar addinin ma mataki mataki ne.
Ƙwarai.
Ba wai kawai wanda an haife ka a musulunci ka tashi a musulunci ka da kuma aƙidun da ya kira ba kama ma da musulunci.
Sosai.
So kawai abin da ya bayyana maka a fili cewa ya yi imani, yana sallah, yana kaza, shi
Ƙwarai. Shi ne kawai abin da za ka karɓa.
Munafincin sa baka sani ba.
Ƙwarai kuwa.
Tsakaninsa ne da
Tsakanin shi da Allah, kamar wancan sahabin ba, sosai kuwa. Shi yasa ai aka ce fa'alam, shine malamai suke kawo sharaɗin farko la ilaha illallah al-ilm. Eh, dole ka san fa ma'anan kalmar la ilaha illallah. Wasu mutane wallahi ba sani ba da gaske. Shi yasa ai rahaman Allah ba karama bace. Wani za ga ya isa zuwa ga Allah, duk abin da ake ce la ilaha shi bai fahimci komai a ciki ba, kuma ya mutu. Ko ba mamaki Allah ya mai uzuri da jahilci shi, saboda wataƙila inda ya taso. Ba za ka iya hukunci akan wannan ba. Dole ka haƙura ka ƙyale mutane da ubangijinsu. An gane ko? To Allah ta'ala ya sa mu dace.